For the past 17 years ma, Sadiya ta fara barin gidan aure, tana yin runs. Gaya miki gaskiya. Abin da yake damun kwakwalwanta, tana shaye-shaye ne over. Kin gane? Ni da nake miki wannan magana, ba wai ƙarya zan mata ba, kawai just kin ga gaba ɗaya ni da ita gaba ɗaya bai fi 3 weeks ba yanzu, 3 weeks. Ai tare muke kwana, tare muke tashi, komai ni da ita tare muke yi. To na rayuwanta, in ta yi wani shaye-shayen har tsoro nake ji, even though we are sleeping with each other, kin gane? Ta zo ta sha overdose ta mutu, a ce ni na kashe ta. Wallahi ina jin wannan tsoron. So da in ta yi shaye-shaye kuma muka zo muka yi having affairs with each other, to sai ki ga kuma ta fara bacci kaman ta mutu.
Ban bar kura a baya ba da kai, shege dan bura uba. Kuma ‘yata da ka aibata, ba da ni za ka yi ba, da ita za ka yi. Na kira ta a waya. Na ce mata, "My angel, shebi you are praying five times a day?" Ta ce, "Yes, mommy." Let me do it in Hausa. Na ce, "'Yata, ba kina sallah biyar a rana ba?" Ta ce, "Haka ne, mama." Na ce, akwai wani gafalalle kaskantaccen ɗan daudu da shi da bakinsa ya gaya min ana cinsa ta kashi, ya zage ki, ya aibata ki, baki da hakinsa. Umarni ne daga uwarki har ki koma zuwa ga Rabbana, in kin sa goshinki addu'a ki kai min karan shi. Ta ce, "An gama, mama." Zaka ci uwarka, zaka san ka taba kayan Allah. Na gode, Sadiya, kin tsallake dukan sharaɗa na dubun makiya. Daga za ka ci uwarka, ɗan iska. Sai kame kame, babu abun faɗa. Masu jira ya tona min asiri, how market? How market? How market now? Bari in gaya muku sanda na shirya tukuna na fito, sanda na shirya tsaf. Ni mahaukaciya ne? Ai ni tun lokacin da ya ce min ana da gargazan ta kashin shi, sai ya tura mun namban wani uban gidansa. Zan sa ku bi gaskiyan zalla. Za ku gan ikon Allah, ku je ku bi account ɗin ni ce. Za ku gan abin da za a yi. Wai wallahi tallahi wani ubangida na Abuja ce kina burge shi. Na ce, kai Sadiya, wannan mutum kawalci zai fara haɗa miki, yana so ya miki yu. Ai duk mutumin da zai fito ya dinga nuna maka ana cin sa, to yana so irin ku fara abin, kun gane ai. Na ja jiki, ni wawiya ne. Ni yanzu kin ga harkar mazan nan shi nake yi ake biya na min baka bai ba na samun kuɗi. Na rantse da girman Ubangiji, idan bai ce min da bakinsa ana cinsa ba, idan na je shiga aljanna Allah ya hana ni, Allah ya tsine min albarka. Idan ba da bakinsa ya gaya min ba, shege ɗan iska. Ban bar kura ba tsakanina ni da kai, kuma ni da G Fresh yanzu na fara son shi. Tsakanina ni da G Fresh zagi kamar man shafawa ne. Eh. Eh, my love, ka zage ni in ji daɗi. Ooh, ana party. Ɗan buran uba. Ka san hauka na kuwa? Bani da fatunsa. Ɗan gwailan asara. Olori buruku. Mai rubabban takashi. Ƙasƙantaccen ɗan daudu. Wawa. Dabba. Akuya. Mai fuska biyu. Zan ci uwarka. Duk wanda ya ce ka raga min, ka ce mishi na ce mishi durun uwarsa. Kar ka raga min. Ni ma ba zan raga maka ba.
Tsohuwa mai ciwon sanyi, na dawo kan bakin aiki na. Na dawo kan bakin cin tsinin gutsun uwarki, wannan tsohuwar karuwa da kika rena gutsun uwarta. Zan ci raba gutsun wata gida huɗu. Ni da ma wai hakki hazaki ne ki nemi ki rena mun wayo dan ubanki. Bakin ce wannan shekara 5 ba mu yi na shekara 10 cif. A na shekara 10 a gani da ke dan mai cin uwarki waye zai wasa. A cikin wanda aka cika sheri na ga kin buɗe tipet wanda ke cewa dan Allah ki yi haƙuri, ban na so a gama ni da ke. Yo, to dan na ba da haƙuri, me da na ba da haƙuri? Ni duk wanda ya sani ya san, duk wanda ya san ni ya san ban na san tashin hankali. Duk wanda ya san ni ya san ban na san fitina. Duk wanda ya gani ya san kuma sai an tabo ni. Ke kuwa fa ba sai an tabo ki ba. Aisha Umaira mi ta yi miki nan dan uban ki so ki gama Aisha Umaira ita da kishi ta lokacin da suka zo daki na Tila Hotel? Me kika ce ma? Kika kira kishi ta wai alo, wai ita, wai eh, wai ita ya ita.
Mai Rarara, ina ruwanki da su? Na ce ina ruwanki da su? Wannan uwar taki mai tsohon tsele, mai tsinannen tsohuwa, mai gutsin asara, ita a yi Rarara ko ita a yi Aisha Umera? Kike so ki ga masu tashin hankali. Wai tsaki in tambaye ki, wai ina cikin wannan naki ma, in tambaye ki ma, wai ni lalle ku shan jini naki da ya zama shan jini, ina cikin ki wanda ina Saudiya? Na ce ina cikin ki? Kin zo kin zancen wani Aisha Kariji mai numfashi, ina miki zan miki nake miki zancen su, nace miki mi ita Samha na ga masu Samha ita mahaukaciya ce ko ita Rahama mahaukaciya ce? A da na to ki ɗauko zancen inda nake ma Samha abinci, ɗauko bidiyon inda nake cewa, inda nace ma Samha kaza da kaza da kaza, ɗauko shi. Kuma su shafawa ne cuta daga harkar su. Yau dole in ba dole ba in zamna da manyan mata, a dole ne in zama ci gaban auta ma yanda ya ce amana ba ci gaban auta ma yanda ya ce amana hurri ma amana shafawali. Yau kenan ma kin ma ji haushi, an zo an mata waƙa yari ya baban ari, mutum 400 ma ba su hau ba. Ki kiyaye ni. Ni da ba da ke ba zan yi da uwarki wannan tsohuwar karuwar ta aiki masiwa mai kazamin tsele, wallahi ita zan ci. Wallahi wallahi ita zan ci. Dan ubanki mi wadan shekara 10 in kina so. Mi wadan shekara 10 zakka asararriya da wanda kowa ya kita. Nan aka zo aka yi can gurin biki, ni wallahi na azani kaza sa na gurin na buga a jarida. Kawai na ganta relation da aka raba shi kyauta. Allah ya warranki. Her ne bincike ashe bata da komi, matsiyaci ya ce bata da komi. Da wani duk inda muka tsaya ta ce in sai abu. Duk inda muka tsaya ta ce in sai abu. Barauniyar dala. Barauniyar dala, dan ubanki ban huto ba sata dala da cika in yanzu bari in huto ba sata dala da ka yi min. Dala da cika zo cikin ɗaki na Cila Hotel. Barauniyar dala, wallahi da wannan na rantsa da girman Allah izihi sattin Qur'ani na ce na da ban na faɗin shi. Barauniyar dala. Barauniyar dala. Sai na ci mai cin uwarki wadda ta wanda wannan uwa ta ce, wannan uwa ta ce tsohuwar karuwa da ta aiho masifa ga diyarki za ta yake ta gare ki. Duk abin da kika yi alƙawari ne yake sai ta yi shi, tunda baki shin kuma ta a gaban ta ke abubuwa. Arme kan arme, arme kan arme, ina wai babanta yake? Ba ta ce bacin aran babanta, baban nata a gidan uwarki ne sake ki. Na ce in kin yi arme, in kin arme shin a gidan ubanki sake arme ba idan za lokacin kina gindin dan daudu. Ba sirri ba gare shi, yanzu ya huto su ya yi audio ya ce wai shi na yi tagin in kwant inda aka ɗora Allah Ubangiji sa in ga tagin kwant in wai shi ashe ke tsohuwa ce, yar shaye-shaye ce, kaza da kaza da kaza da kaza. Yo ni karan kaina abubuwan da yake ga mana akan ki na rantse da izi ta tarfa ni ban da kunna audio, ban na kun ni ban iya audio din wani, ban iya wannan abubuwan na to na asiri irin naku, amma sai na ci gutsun uwarki sala sala. Kai ma kuma tsohon dan daurin na dawo kanka da kake cewa wani kai baka wada da mace. A in ni mace ce, in ni namiji ne ma ka uwarka ta ƙarƙashin kabari dan me dan bara wal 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 wata dan me cin uwarka wannan ta kabari wanda ta mutu ka kata gani ni namiji ne ko mace ne. Dan me cin uwarka zakka da baka da sana'a, kuna bakin ciki ina sana'a, sana'a ta ta kai min ina samun alheri na busy ta ko ina. Jiya an yi waɗa na ce ban hawa sai yau a hauka nake ba komai ba suke sai da yan shaye-shayen a shi bai shan komai amma ita tana shaye-shaye. Ta zo ɗaki na ba mata da haulo da kuwata shisha a zo a sa mata wiwi ɗakin wannan in rinka barci. Ubangiji Allah tona miki asiri, Allah tona miki asiri, Allah gama ki da masiho duniyar ta lahira. Diyarki ya Allah Ubangiji ya sa diyarki abin da kika kafa ta yi shi. Allah sa diyarki ta yi cikin shege. Allah Ubangiji sa diyarki ta yi mummunan ƙarshe. Allah sa diyarki ta yi mummunan ƙarshe. Allah Ubangiji sa ki accident. Allah sa ki accident. Allah sa wannan mota ita ce ajalinki. Ya Allah Ubangiji sa wannan mota ita ce ajalinki, wannan mota da ke hawa. Allah sa ita ce ajalinki. Allah sa mota ita ce ajalinki. Allah Ubangiji ke sa ki mummunan ƙarshe. Allah Ubangiji sa ɗiyarki ta yi cikin shege. Wannan ɗiya ta yo da mi zai ta yi cikin shege abin tana kallo a rungumi wannan a tsotsi bakin wannan tsohuwar banza, tsohuwar goyi, tsohuwar banza, na ce tsohuwar goyi. Sai na ci uwarki, wallahi sai na ci uwarki. Bude page ni mace wala da buɗe page ni za ki ga buɗe page ha ha ha. Za ki gane bai baki da wayo in je wajen buɗe page ne. Na rantse da Allah sai na raba gutsun uwar wannan tsohuwar uwar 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 uwar. Ni wa saƙon uwarki ne nake ba da wa da siya wannan kananta ne da diyar ta ce dan ubanki diyanki biyu mai suna aminci ita ce auta. Na ce mai sunan aminci ita ce kyauta, ita ce auta mai sunan aminci. Iyana ne waye da waye kin ga an ana abu taro na manyan mata baka ganta ba dama in ta shiga cikin manyan mata kuma haka suke bisa so ta zo wari. Na rantse da izigi sattin da Qur'ani warin da take yi wari kazama wari. Kika ce kin ga gabana, ina ne kika gaban nawa? Ina wanka ne kika gani ko kuma ina barci? Tunda duk zabar take a nan dai kike kwana.
Ta saboda take anan ke kwana wani saboda ta aza ko menene aka ce a ina ne kake, ga nan zan kama ka sikinke sikinke ko menene ta kama a take yanke wata cewa in ce maganin wai yayi ce wannan akwai tsohuwar karuwa nan kika ga ladingo da jikinta da kominta ta cika yi da ta ganta bulbul ta zo ni ta ta koshi ta koma ta janyo ta wai ladingo ta sha magani, maganin naki yake dan ubanki. Na ce maganin naki yake yi. Ni ba na wuce ɓoye iska, inda ina wuce ɓoye iska na rantsi da girman Allah akwai mutum inda ya ce ya sha maganin ki yake ciwon kai iya tai ba abin da gama da ita na.
Jama'a, zan yi bidiyo so biyu, na ɗaya da na biyu, akan faɗin Sadiya Haruna da Hassan. Dalilin abin da ya haddasa musu rikici da gaba da tashin hankali. Jama'a, salamu alaikum. Kun san dalilin da ya haɗa Hassan da Sadiya faɗa kuwa? Masu sauraron mu, in wayar muku da kai. Dalilin da ya haɗa Hassan da Sadiya faɗa shine saboda lokacin Sadiya Haruna suna daɗi da Hassan. Sak sai aka zo aka samu akasi da ita da 'yar umma. Da aka samu akasi da ita da 'yar umma. Ka san halin 'yan matan bariki, ni dai ba shiri nake da ku ba, duk abu na faɗa akan ku ni ba matsala bace, saboda ban na zuwa gurin ku, bakwa zuwa gurina, ba na mu'amala da ku. Suka samu dangarɗar Sadiya Haruna da 'yar umma, sai 'yar umma sai ta ja Hassan makeup. Da ja Hassan makeup zan su tura ma ba Sadiya Haruna haushi, ni ba na damuwa da ku. Sai suka je suka yi suke mu'amalar su da Sadiya Haruna. Ita kuma Sadiya Haruna tana da wani abu, har in dai kana faɗa da mutum to ita burinta ka shiga faɗanta ko kuma ka yi gaba da abokin faɗanta. Kuma ke san rayuwa bai taɓa tafiya haka, rayuwa ba zai taɓa tafiya haka ba. Kuke yake ci da ni ko da mahaifiyata ake faɗa, in dai ba ita ce mai laifi ba sai dai in musu sulhu, an ba in goyi bayan ki ba ko kuma raɓe ta gefen ki ba. Sannan kuma inda Hassan ya ɗaukaki Sadiya Haruna a duniya, a kullum shi a Sadiya Haruna, Sadiya Haruna tana zaton shi ya kamata a ce ya bi bayan ta ne ya bar siyar umma. Katsam sai aka zo aka samu faɗa kuma da Biyabiyana, mai gwadin ya shiga bayan ya bi bayan Sadiya Haruna sai ya bi bayan Babiyana. Abubuwa dai kashi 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 haka, rashin jituwa tsakanin da Hassan da Sadiya Haruna akan saboda bayya tafiya da ita, ai bayya tafiya daidai da ita, iya tafiya daidai da abokiyar abokan faɗanta. Su al'adar su kenan, amma ba ni al'ada na bake ne inda nake ganin su wani kuma damuwar su, ni bana mu'amala da su da Sadiya Haruna gabaki ɗaya, sai dai sama sama daɗin doya da manja. Sadiya Haruna tana so a kowane lokaci aka yi faɗa ita kai gaba da abokin faɗanta. Ita kuma sannan Sadiya Haruna, inda Hassan ya ɗaukaki bidiyo, shi a duniya bai yi da wani bidiyo na ambato sai Sadiya Haruna, Sadiya Haruna. Hassan ya ɗauki Sadiya Haruna tankar fiye ma da ƴar uwarsa, zan iya cewa fiye da wani nasa. Shi fa Hassan a rayuwarsa duniya, in dai mace ce, in dai kai namiji ne, in har zai yi shawara da kai ko kuma ya magana da kai guda ɗaya biyu, to in Allah ya da umma ta sai yayi wannan shawaran da ita so 10. Shi ba wacce ɗauka ƴar uwa abokiyar zamantakewa irin macen bariki. Hassan ba wanda ya kammama a rayuwarsa ta duniya sai matan bariki, su ne abokan mu'amalansa. Sai ya iya ɗaukan ma abin da ba daidai ba sai ya gaya musu saboda tafiyan irin talinsu ya zo iri ɗaya, saboda ya samu shiga su yi zamantakewa tare da su. Ba zan ɓoye maka ba Hassan, kai na adanka kenan, kai a duniyar ka a bari a rayu a bariki ba wanda kake ƙauna irin matan bariki. To kuma ka game da walakanci a rayuwarka da tonan asiri da sharri kala kala, baka ma so magani ba tukunna. In har za ka yi mu'amala da 'yan matan bariki. Na ci Hassan ya ce na'am. Na ci Hassan ka fita hanyar matan nan, amma ban ce ku yi mu'amala ba, ku yi zumunci, amma ka yi baya baya da mu'amala da mace. Martaban namiji da martaban mace ba ɗaya ba ne. Dan lallacewar namiji sunan shi namiji. Ka yi sabbi sai baya baya mu'amala da mace. Sai ya ɗauki magana na ba haka ba ne. Ta ce to je ka, Allah ya baka sa'a. A zuci bai baya min ba, amma tabbata inda ya ɗauke ni ashe me yake. Hassan, irin rufin asirin da Allah.